Assalamu alaikum masoya Sunci TV, barkanku dai, muna fata kuna lafiya. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Wannan bidiyon shine bidiyon zafafan fina-finai guda 10 wanda aka fi jiran su su fito domin a kalla a ƙasar Indiya, wato Bollywood, Tollywood da kuma Kollywood kenan. Ga fina-finan nan kamar haka. Na 10 shine fim ɗin Fighter, wanda ya ƙunshi jarumi Hrithik Roshan tare da Deepika Padukone a matsayin jigajigan fim ɗin. Fim ɗin ya zamo na farko a tarihi da aka haɗa Hrithik da Deepika a cikin kafce guda, wato acting kenan. Inda fim ɗin ya zama na farko da za a yi a ƙasar Indiya a ƙarƙashin sabuwar kamfani wato Marflix. Wannan fim ɗin zai samu ba da umarni ne daga yaro matashi mai suna Siddharth Anand, wanda shine producer kuma shine director kuma shine mamallakin kamfani Marflix. Fim ɗin dai na faɗa ne da caskalewa over, domin kun san shi jarumi Hrithik ta nan ya fi kauri, inda budget ɗin fim ɗin ya kai kusan crore 200 zuwa 250. Za a saki fim ɗin ne a ranar 30 ga watan Septemba 2022. Na tara a wannan jadawali shine Brahmastra, wanda babban kamfanin nan da kuka sani wato Dharma Production suka ɗauki nauyin kawo muku a ƙarƙashin ba da umarnin Ayan Mukherjee da kuma haɗewa da kamfanin fina-finan Amerikan nan wato Fox Star Studio. Fim ɗin dai na tarihi ne wanda ake wa laƙabi da adventure kenan a turanci. Fim ɗin dai zai ba da labarin tsakanin Shaiɗani Ravan da Shiva da Rama da Vishnu da Brahma. Jaruman fim ɗin sun haɗa da Ranbir Kapoor, Amitabh Bachchan da kuma Nagarjuna a sahun gaba. Fim ɗin dai ana tsammanin fitowarsa sinima a shekarar 2022, inda budget ɗinsa ya kai crore 450 zuwa 500. Na takwas shine Pushpa: The Rise, wanda kamfanin Mythri Movie Makers suka ɗauki nauyi. Jaruman fim ɗin sun haɗa da Allu Arjun da Rashmika Mandanna a sahun gaba, wanda suke da masoya a masana'antar fina-finan kudancin Indiya wato Tollywood masu yaren Telugu. Budget ɗin fim ɗin dai ya kai kimanin crore 250, kuma fim ɗin dai shi ma nasu burbuɗa ne, akwai rawa da shashewa, kun san Allu Arjun fa ba wasa. Fim ɗin dai ana sa ran fitowarsa a ranar 17 ga watan Disamba 2021, wannan na kashi na farko kenan. Kana daga baya kashi na biyunsa zai fito a shekarar 2022. So na gaba na bakwai dai shine Adipurush, wanda shine fim ɗin Prabhas wanda masoyansa suka fi jira kenan. Fim ɗin ya samu ɗaukar nauyi ne daga babban kamfanin fina-finan Indiya nan wato T-Series, inda babban mai bada umarnin nan wato Om Raut, wanda shine ya bada umarnin fim ɗin Tanhaji wanda ya featuring Ajay Devgn da Kajol guri ɗaya, shine zai bayar da umarni a cikin fim ɗin. Jaruman fim ɗin dai sun haɗa da Prabhas, Kriti Sanon wadda ita ma kusa ce a masana'antar Bollywood, da kuma babban jarumi Saif Ali Khan a matsayin babban boss. Budget ɗin fim ɗin dai ya kai crore 500 zuwa crore 550, kuma fim ɗin tarihi ne wato adventure movie, inda Prabhas zai fito a matsayin Adipurush, Kriti Sanon a matsayin Sita, sannan kuma Saif Ali Khan a matsayin Lankesh. Fim ɗin dai zai fito ranar 11 ga watan Agusta 2022 in Allah ya kai mu. Sai kuma na shida a cikin wannan sati shine Sooryavanshi, wanda ya zamo fim ɗin jarumi Akshay Kumar da aka fi jira.
Fim ɗin ya haɗa da manyan jarumai kuma jigajigan Bollywood irin su Katrina Kaif, Akshay Kumar, sannan a Katrina Kaif za ta fito a matsayin matar Akshay Kumar ne. Fim ɗin dai akan 'yan sandan Indiya ne aka yi sa, inda Akshay Kumar a matsayin Suryavanshi, jami'i mai gaskiya, zai faɗa da 'yan ta'addan ƙasar Mumbai, wanda a yayin hakan ne zai nemi taimakon 'yan uwansa 'yan sanda. To daga nan ne fa babban jarumi Ajay Devgn zai shigo a matsayin jami'i Singham mai gaskiya da kuma Ranveer Singh a matsayin Simba. To wata cakwakiya dai sai mun gane wa idonmu. Babban mai bada umarnin nan wato Rohit Shetty shine ya bada umarnin shirin fim ɗin, kuma zai fito ranar 5 ga watan Nuwamba 2021. Budget ɗinsa kuma ya kai kuro 200 zuwa kuro 250. Na biyar daga cikin jadawali dai shine KGF Chapter 2, wanda ƙarishe ne na babban fim ɗin ƙabilar Kannada na kudancin India, wato KGF Chapter 1, wanda aka kalla tun 2018, wato shekarar 2018. Saboda ɗimbin yabo da mutanen ƙasar suka yi akan na farkon ne ya sa tallan kashi na biyu, wato chapter 2 ɗin kenan, ya zama shine tallan fim da aka fi kallonsa duk duniya a manhajar YouTube, inda ya samu masu kallo sama da miliyan 188. Fim ɗin dai ya zama silar sanuwar jarumi Yash, wanda ake yi wa laƙabi da Rocky Bhai a cikin fim ɗin. Ana sa ran fim ɗin zai kawo kuɗin da ya kai kuro 800 a box office na ƙasar India. Kana kuma budget ɗin fim ɗin ya kai kuro 180. Fim ɗin dai za a sake shi ranar 14 ga watan Afrilu shekarar 2022. Na huɗu a cikin wannan sati kuma muna da RRR, wato Rise Roar Revolt, wanda babban mai ba da umarnin fina-finan Telugu, wanda ya ba da umarnin babban fim ɗin da a tarihin fina-finan Indiya ba za a taɓa mantawa ba, wato fim ɗin Bahubali, mai suna SS Rajamouli, ya bayar da umarni kuma ya haɗo kan jaruman Indiya waje guda, inda ya taɓa kowane sashe na ƙasar ta hanyar zaƙulo zaƙaƙurai a kowane masana'anta don nuna ƙwarewa da zaƙaƙuranci zalla. Jaruman dai sun haɗa da NTR, Ram Charan daga kudancin Indiya, sannan kuma Ajay Devgn da Alia Bhatt daga arewacin Indiya. Sannan kuma aka ɗauko zaƙaƙuran mawaƙa daga yarurruka daban-daban don rera waƙoƙi masu daɗi da harshen Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam da kuma Kannada. Fim ɗin dai an yi ƙiyasin budget ɗinsa ya kai kimanin kuro 450 zuwa 500. Sannan kuma za a saki fim ɗin ranar 7 ga watan Januwari 2022. A cikin wannan jadawali na uku kuma muna da LSC, wato Lal Singh Chaddha, wanda fitaccen mai bada umarnin nan wato Advait Chandan ya bayar. Fim ɗin dai shine wanda ake ta mararin kalla sakamakon akwai jarumi Amir Khan, wanda ake yi masa laƙabi ko kuma ake masa take da Mr. Perfectionist, wato wanda baya kuskure, komai a fim to ya zauna kenan a cikin fim ɗin. Haka zalika kuma kamfanin American Production ne suka ɗauki nauyi tare da haɗin gwiwar kamfanin Viacom 18 da kuma babban kamfanin shirya fina-finan masana'antar Hollywood ta ƙasar America, wato Paramount Pictures, suka samu gudunmuwa. Jaruman cikin shirin sun haɗa da Amir Khan, Kareena Kapoor da kuma Naga Chaitanya a matsayin jigajigai. Fim ɗin dai ana sa ran zai doke fim ɗin Dangal, wato Ahalin Dambe, a kyau da kuma kawo kuɗi a box office. Amma fa hakan da kamar wuya, saboda fim ɗin Dangal shine fim ɗin da ya fi kowane fim kawo kuɗi har ila yau a ƙasar Indiya.
Inda ya kawo kimanin crore 2,000, yadda ya yi daidai da dala miliyan 320. Sakamakon karɓuwar da fim ɗin ya yi a ƙasar China da wasu ƙasashen yankin Asiya kenan. To dama dai Dangal ɗin fim ɗin Aamir Khan ne, shine jagora, haka zalika yanzu ma shine jagoran. Bari mu gani dai me zai faru, wata cakwakiya sai 2022. Budget ɗin fim ɗin dai ya kai kimanin, kuma fim ɗin zai fito ne ranar Valentine's Day, 14 ga watan Fabrairu 2024, kuma budget ɗin fim ɗin ya kai crore 200 zuwa crore 250. Na biyu a cikin jadawali na wannan sati shine Tiger 3, wanda babban kamfanin shirya fina-finan Indiya wato Yash Raj Films suka shirya kawo muku, inda suka haɗo manyan jarumai kamar haka. Na farko dai shine megastar, wato babban jarumi Salman Khan, wanda shine jigo kuma ƙashin bayan fim ɗin Tiger. Ƙarshen ƙarƙarewa ma shine ake yi wa laƙabi da Tiger a cikin fim ɗin. Bayan shi kuma akwai babbar jaruma wato Katrina Kaif, wanda take taka rawa a matsayin matar Tiger a fim ɗin. Sai kuma jarumi mai farin jini kuma mai tasowa wanda ake wa laƙabi da Emraan Hashmi, wanda shine zai fito a matsayin babban boss. Kamar yadda kuka sani, sashen fim ɗin Tiger an faro shi ne daga shekarar 2012, inda aka yi sashe na farko mai suna Ek Tha Tiger, wanda ya zama blockbuster kuma ya kawo kimanin crore 330. Sai kuma sashe na biyunsa wanda aka sake a shekarar 2017 mai suna Tiger Zinda Hai, wanda na san duk kun kalla, sakamakon Buzu Mai Algaita Dub Studio ya fassara, inda yi wa laƙabi da Ɗan Damusa. Tiger Zinda Hai dai ya samu karɓuwa matuƙa, inda ya kawo kimanin crore 550 zuwa crore 600 a box office na duniya, inda fim ɗin ya zama all time blockbuster, wato blockbuster na kowane zamani. Sakamakon ɗimbin nasarorin da fina-finan Tiger suka samu ne ya sa masoyan Salman Khan ƙaguwa da mararin son kallon sashe na ukunsa fim ɗin a sinima in Allah ya kai mu. To yanzu dai haka ɗaukar fim ɗin ya yi nisa sosai. Yanzu haka ma jarumi Salman Khan da Katrina Kaif sun tafi zuwa ƙasar Australia domin ɗaukar tseren faɗa, wato action sequence na fim ɗin. Kiyasin budget ɗin fim ɗin dai ya kai kimanin crore 350 zuwa crore 400, kuma akwai yiwuwar special appearance, wato fitowa ta musamman na babban jarumi kuma sarkin Bollywood Shah Rukh Khan cikin fim ɗin, yayin da yaƙi ya yaƙi, zafi zafi a cikin fim ɗin. To daga nan ne fa za a ga sarki ya taho. Na san kun gane dai, ba sai na ƙarisa ba. Ana sa ran fitowar fim ɗin ne a watan Disamba 2022. To, the number one in the top 10 chart, the number one, the number one, the number one na farko a cikin wannan sati shine fim ɗin Pathaan. Pathaan dai wanda shine fim ɗin Indiya da aka fi jira da mararin kalla, saboda shine biggest comeback, wato babban dawowa na babban jarumi, sarki kuma Badshah of Indian cinema, Shah Rukh Khan, sakamakon fim ɗinsa na ƙarshe da ya yi mai suna Zero tun shekarar 2018, wanda bai samu karɓuwa a wannan lokacin ba. Hakan ya janyo wa jarumin tafka asara sosai. Hakan ne ya sa jarumin ya shiga research, bincike akan harkan fim da kuma zama da iyalansa sosai tun daga 2018 zuwa 2021 ɗin nan da muke ciki. Bai sake Shiryawa ko producing ko wani fidda wani fim ba tun daga wannan lokacin. To fa, daga 2021 nan ne babban kamfanin bugawa da suburbuɗo fina-finai wanda babu irinsu a ƙasar India, wato kamfanin YRF, Yash Raj Films, suka haɗe da Shah Rukh Khan don an tayowa masoyansa na faɗin duniya fim ɗin da za a daɗe ba a samu irinsa ba. Jaruman fim ɗin dai sun haɗa da Shah Rukh Khan, Deepika Padukone da kuma jarumi John Abraham, wanda John Abraham dai shi ne zai fito a matsayin babban boss. Dama kun san shi tun a fim ɗin Race 2, inda ya yi buroba a matsayin babban boss, wato Underworld Mafia. Sannan kuma na san ba ku manta wace ce Deepika ba in ana magana acting da ƙwarewa, kuma ta zarce tsara. Sai gashi kuma an haɗa ta da best partner ɗinta, wato Shah Rukh Khan, inda a tarihinsu in an haɗa su a fim suka taka rawa sosai. To in dai har ta kai, sai ta kai ga producer yin bacci ranar sake fim, sakamakon fim ɗinsa ba zai yi losing ba, ba zai rasa samun kuɗi ba, kuma fim ɗinsu bai taɓa faɗuwa ba a idon duniya. Shah Rukh Khan da Deepika dai sun fito tare a fina-finai kamar haka. Na farko dai akwai fim ɗin Om Shanti Om. Om Shanti Om. All good boys come on and make some noise. MC Om Shanti Om. Shi yasa na muku waƙan saboda ku tuna fim ɗin. To, Om Shanti Om, wanda ya zama fim ɗin Indiya da ya fi kawo kuɗi a shekarar 2007. Sannan kuma na biyu akwai Chennai Express, wato Hanyar Madaras, in ji Algaita kenan, wanda shi ma ya zamo all time blockbuster kuma fim ɗin da ya fi kawo kuɗi a shekarar 2013. Sai na uku kuma shine Happy New Year, wato murnar sabuwar shekarar banza falalu, in ji Algaita, wanda ya zamo fim na farko a Indiya da aka fara samu kimanin crore 54 a ranar farko da haska fim ɗin a sinima, kuma ya zama fim ɗin Indiya da ya fi kowanne kawo kuɗi a kasuwar duniya a shekarar 2014. To tun daga Happy New Year ba a sake ganin jaruman biyu sun fito a fim ɗaya ba sai yanzu bayan shekaru 7, sannan za a sake ganin Shah Rukh Khan da Deepika a cikin fim guda. To bayan nan kuma daraktan fim ɗin shine matashin daraktan nan, wato Siddharth Anand, masanin action movie kuma box office killer, wanda shi ya ba da umarnin fim ɗin Bang Bang a shekarar 2014, sai kuma fim ɗin War a shekarar 2019, inda fim ɗin War ya zama fim da ya fi kawo kuɗi a shekarar 2019, inda ya buge fim ɗin Prabhas, wato Saaho, da tazarar crore 100, ya masa fintinkau. To shine mai ba da umarnin fim ɗin Pathaan yanzu, wato Siddharth Anand, daraktan fim ɗin War, shi ne zai ba da da shi ne zai directing kuma zai ba da umarni a cikin fim ɗin Pathaan na Shah Rukh Khan da Deepika a yanzu. Sannan kuma kamfanin da suka ɗau nauyin shiryawa, wato Yash Raj Films, su ma a tarihi ba su taɓa yin fim da Shah Rukh Khan sun faɗi ba. Fina-finan da Yash Raj Films suka yi da Shah Rukh Khan sun haɗa da na farko fim ɗin Darr, wanda ya zamo fim na uku da ya fi kawo kuɗi a shekarar 1993. Na biyu kuma fim ɗin Dilwale Dulhania Le Jayenge, inda ake wannan waƙar Le jayenge, le jayenge Dilwale Dulhania Le Jayenge. Ɗin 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 ɗirin ɗiririn ɗin ɗin ɗin. Haka kuma ake wannan waƙan. Tujhe dekha to ye jana sanam, pyar hota hai deewana sanam, aapko kyara mere kane hum, tere mere hai hum jaye hum. To, fim ɗin soyayyan nan da har a yau ana kallonsa, kuma shi ya fi kowane fim kawo kuɗi a shekarar 1995. Na uku kuma sai Dil To Pagal Hai, inda ake wannan waƙan. Dil To Pagal Hai, dil deewana hai, dil to pagal hai, dil deewana hai, dhire dhire pyar sikhata hai yahi, hansata hai yahi, yahi rulata hai, dil to pagal hai ɓaran ɓaran, dil to deewana hai ɓaran ɓaran. Inda shi ma ya fi kowane fim kawo kuɗi a shekarar 1997. Na huɗu kuma sai Mohabbatein, fim ɗin soyayyan nan kenan, inda ake waƙar tururururu turururu, tururururu turururu, aankhein khuli ho ya hubal, dil ka nishana sota hai, ye na kahun main ho yaara, ye pyar kaise hota hai, tururururu turururu. Kuma bayan nan ake yin wannan waƙan. Tumko humsi chura lo, dil mein kahin gam chhupa lo, hum akele hain, pyar mare hain, dildari kore mujhse mohabbatein. Shi ma shi ne fim ɗin da ya fi kowanne kawo kuɗi a shekarar 2000, wato 2000 kenan. Daga nan kuma sai na biyar, wato Rab Ne Bana Di Jodi, inda ake wannan waƙan. Rab ne sab dikhta hai, yaara main kya karun, sach rab dikhta hai, yaara main kya karun, sach rab dikhta hai, yaara main kya karun. Inda shi ma ya fi kowane fim kawo kuɗi a shekarar 2008. To yanzu dai haka, Shah Rukh Khan sun kammala ɗaukar fim ɗin a Burj Khalifa da ke ƙasar Dubai. Daga nan kuma za a wuce ƙasar Rasha, daga nan kuma sai Italy, sai Paris da kuma ƙasar Canada. Kuma ana tsammanin special appearance, wato fitowa ta musamman na Tiger, wato Salman Khan, yayin da cakwakiya ta ɓarke a cikin Burj Khalifa. Za a yi ɓarin wuta iya ɓarin wuta, sambaɗa iya sambaɗa, mazga iya mazga, kodumo iya kodumo. Ha ha ha. Bajet na fim ɗin dai ya kai kimanin crore 250 zuwa 300. Kuma fim ɗin zai fito ne a ranar Gandhi Jayanti, wato 2nd October kenan na 2022. To, masu kallo, bari mu gani ko tarihi zai maimaita kansa na Shah Rukh Khan da tarayyarsa da Yash Raj Films, da tarayyarsa da Deepika Padukone, da kuma tarayyarsa da Siddharth Anand. To, wani abu sai 2022, wani abu sai lokaci in ta tabbatar mana. To, masu sauraro kuma masu kallonmu na Sunchi TV, mun gode sosai da irin gudunmuwa da juriya da kuke nunawa gurin ganin kun ba mu goyon bayan ku 100%. Mun gode sosai. Sannan kuma duk wanda bai mana subscribe ba, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya danna mana subscribe kuma ya danna alaman ƙararrawa saboda morewa da irin waɗannan labarai. Sunchi TV dai mu kaɗai ne muke kawo muku labaran da ya shafi duniya baki ɗaya. Mu ba mu tsaya a iya Kannywood muna ba da labarin 'yan Hausa ba. Munan tafi muna ɗauko muku abubuwan da Turawa suke, Abubuwan da 'yan Amerika suke, sannan kuma abubuwan da Indiya take. Duk wani buro uba da ake yi a duniya za mu ɗauko mu sanar da kowa da kowa. Mun gode, mun gode muku, ku huta lafiya.